A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka yi tambayar cewa kun ji mai girma gwamna na bayani kan wani billboard da aka kawa cewa ba korafi. Yi gaskiya ne, mai girma gwamna ya yi ne don yi jama'a ƙarin bayani na kan wannan billboard. To mu a jam'iyyance binciken mu abin da ya nuna mamu, shi wannan billboard da aka kawa ko kuma aka riƙa sanyawa, an sanya shi ne kawai don ya kawo ɓatanci, kuma ba ɗan jam'iyyar ko kuma ba 'yan jam'iyyar mu ba ne ta APC da masoya wannan gwamnati da masu yi mata fatan alheri suka sa shi. A'a, mu bincike mu abin da ya nuna mu 'yan jam'iyyar adawa ne suka so su sassanya irin waɗannan abubuwa domin shi ziyarar da shugaban ƙasa zai yi ta samu cikas, saboda ɗan adam ana husatar da shi ne kan abubuwan da za a ga an sa alama ta APC, amma da ganin magana kasan ba irin ta mutanen APC ba ce. Ba ɗan APC da zai hito ya ce haka. Shi ma mai girma gwamna bai hitowa ya ce babu, tunda da gaban shugaban ƙasa, gaban duniya, gaban manema labarai na duniya, tunda akwai tashoshi kusan manya guda huɗu, mai girma gwamna ya fito ya yi ma jama'a bayanin cewa ga wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafe na jihar Katsina, aƙalla guda uku wanda ya ba da ƙarfi gare su. Na ɗaya ya ba da matsalar tsaro ta jihar Katsina gaban shugaban ƙasa, gaban waɗannan tashoshi. Na biyu ya kawo matsalar wutar lantarki, ya kotun ma da ta lambar Rimi. Na uku ya kawo magana hanyoyi. To in ba ƙorafi, inda ɗan APC zai rubuta cewa wai mu ne ba mu da ƙorafi, to ya za a yi gwamnan mu na jam'iyyar APC a je a ce ya yi ƙorafi gaban shugaban ƙasa, gaban duniya, gaban kowa? So tabbacin wannan magana shine ba ɗan APC ba ne suka yi wannan billboard. Mu duk binciken mu kuma muna nan muna bin diddiki mu gano irin waɗannan mutane 'yan adawa waɗanda ba su son mu, waɗanda ke son su haddasa wani magana ta bayan hili a ce an yi billboard har an sa wani hoto ya hadda na minista. Duk ƙazahi ne, kuma a siyasa ba abin da ba a gani ba, abin da ba a taɓa gani ba. Wannan ƙaramin abu ne ga ɗan adawa. Shi yana son ne ya husato me zai sanya a ce ziyarar shugaban ƙasa ba ta samu nasara ba. To Allah ya taimake mu, ziyarar shugaban ƙasa ta samu nasara, an kuma yi abin da ba a taɓa yi ba, an yi ɗaurin aure lami lahiya, gwamnoni, ministoci, Katsina ne ta cika daidai gwargwado a zamanin Malam Dikko Umar Radda. Saboda haka nan yanzu bincikenmu da yake nunawa, duk wanda ka jina su wasu maganganu kan waɗannan abubuwan, to abin zai kai mu ga waƙar rara cewa duk wanda ya tsargu da shi muke, kuma shi muke nema, su muke sa rai. Waɗanda suka sanya billboards ɗin, bincike na nan yana neman ya gwada. Amma ni a sani na babu ɗan jam'iyyar APC da zai ce wai babu ƙorafi. To in babu ƙorafi, misa uban jam'iyya shi gwamnan mu ya je ya ƙorafin? Kaga wannan magana ba daga yan jam'iyyar mu ba ne. Kawai billboard dama yin shi ake dan da ai kasuwa yake, kuma a siyasa mu da sanin mu da yadda ake yin ta, ai ba abin da ba a taba gani ba. Za ka shiga gari ka je a liƙa poster, a riƙa sa mata jan biro, wani a sa mata jan menene, duk wannan ana yi. Kadi ne na siyasa, kuma alamomi ne na tallar wata manufa da ake so a yi. Kamar kuma tambayar da kuke yi a ce wai ba a tattauna matsalolin da ya kamata a tattauna ba, a shi wanda bai ƙaunar ka koro ka faɗa ya ce ka da kura. To matsalolin yanzu mu a jihar Katsina, in dai za a tattauna, to wace matsala ya a tattauna kamar wadda mai girma gwamnan da ke tashi ya gaya ma shugaban ƙasa kiri-kiri matsalar mu ta farko tsaro, kuma shugaban ƙasa ya ansa ya ba da umarni na a yi san abin da za a yi kan matsalar tsaron nan. Take batun hanyoyi, aka yi bayanin hanya ya taso daga Zaria zuwa Malumfashi zuwa gidan mutum ɗaya. Aka yi maganar hanya ya taso daga Funtuwa ta wuce ta Dutsen Ma zuwa cikin Katsina. Aka yi maganar tagwayen hanyoyi na Kano zuwa garin Katsina. To waɗannan abubuwa ni ina ganin to ya ake so a tattauna al'amuran? Ni ban fahimci yadda yan adawa ke magana cewa wai ba a tattauna matsaloli ba. Saboda haka nan mu dai abin da muke gani, wannan ziyara ta samu nasara ƙwarai da gaske, an yi ta lahiya. Shugaban ƙasa bai taɓa zuwa wata jiha ya kwana ba tun da ya hau mulki in ban da Lagos, amma yau gashi ya zo Katsina ya kwana, ya kuma zo ya nuna shi yana da kara ko kuma yana da alaƙoƙi masu kyau da mutanen jihar Katsina, ya kuma halarci ɗaurin aure na ɗiyar mai girma gwamna. Kuma har ya zuwa yanzu da muke baka wannan magana, muna tabbaci an yi shi lahiya, an gama lahiya, kuma kowa ya koma lahiya. So ƙorafe ƙorafe na jin hasada ko jin wani abu a ce ko wani abu bita da kulli, to ni ina ganin ma biyin ba da ansa ma bata taso ba, sai dai bai hana a yi ma jama'a bayani ba da bincike da abubuwan da muka gano daga ɓangaren jam'iyya. Saboda bai yiwa ka liƙa logo namu da jam'iyyar APC ka ce ba ƙorafi. To wace rayuwa ce a ce ba ƙorafi, balle jihar Katsina da Allah ya azurta da wannan haɗi da girma da menene? Yau ko zaune muke yi komi ma a ce kaza kake, ai aljanna ne kawai zaka shiga a ce ba ƙorafi, ba wai rayuwa ba. So duk wanda ya rubuta ta kai ka san ya rubuta ne kawai da gayya. Ai wanda ya shiga aljanna shine zai bai ƙorafi. Da kuma malamai na gaya muku aljanna ma hawa bakwai ce, akwai Firdausi, akwai Na'ima, akwai wace ce, ko ce ka shiga kuma kana da gurin ka kai Firdausi. To ko aljanna ka shiga ma kana cikin ta, to akwai yan ƙorafi ƙorafi na cewa kana son ka samu ta gaban ta. Shi duk musulmi ke roƙo Allah ka samu aljannar Firdausi. To balle wannan rayuwa ta duniya.
wadda ba ta tabbas, wadda ba ka iya mutane, wadda ba za ka ji an yaba ba. To don me za ka zo ka ce ba ƙorafi? Wannan ba halin ɗan jam'iyyar APC ba ne. Halin ɗan jam'iyyar APC ya san akwai abin da yayi, akwai abin da bai ba. Kuma mai girma gwamna cikin bayanan shi ya ƙara tabbatar mutane shi ɗan adam ne, yana so a riƙa mai magana, magana ta hankali da yadda za a yi ya isar da saƙon da yake. Ba wahayi ake yi ba, a'a, kwakwalwar shi da tunanin shi ne ke ba shi abubuwa da kuma mashawartan shi. Saboda haka nan wancan abin mu ga abin da muka tabbatar daga jam'iyya, muka binciko muka gano cewa a yan adawa ne suka riƙa yin wannan billboards ɗin suka sanya domin kada a samu sa'ar taro. To Allah ya taimake mu, an samu sa'a, an yi lahiya, an gama lahiya. Muna kuma yi muku fatan alheri da godiya da irin addu'o'in da aka yi na wannan ziyara ta samu nasara. Mun gode ƙwarai da gaske.